Labarina Hausa Novels.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar ko da yaushe kuna tare da Maman Yasmin. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Labari na Hausa Novels, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.
Ba. Because zai so ganin yadda wasan zai kaya. Buɗe ƙofa ta yi da nufin fita, har ta sa ƙafarta ɗaya idanunta suka sauka kan samudawan karnukanta.
Bismillahirrahmanirrahim. Balagaggiya kashi na 6.
Samudawan karnukanta, cikinta ya ce wani ƙululululu. Ganin yadda ɗaya cikin karnukan ya yi wani tsalle ya yo kanta, ita dai bata sanya aka yi ba, sai ganinta ta yi warwas a can kusurwar ƙarshen falon. Ɗagowar da za ta yi ta ga Hisham zaune inda ta tashi ta bar shi yana ci gaba da danne-dannensa. Magana take son yi masa, amma halin firgicin da ta shiga ya sa ta kasa furta komai da kuma rashin ganin fuskar wasa. Juyawa ta inda Mina take ganin ita ma ta nemi gefe ta kwanta, ya sa Safiya neman guri ta kwanta saman tiles. Wani sanyi yana ratsa ta, ga na AC ga na tiles. Haka ta zame hijab ɗinta ta rufe jikinta da shi, tana addu'a bakinta na rawa, da haka baccin wahala ya ɗauke ta. Shi kan bayan ya gama abin da yake yi ya tsallake su dukkansu ya shige ɗakinsa ya kwanciyarsa. Kiran asuba ne ya farkar da Sofsi daga baccin wuya da ta yi, domin tunda take a rayuwarta bata taɓa kwanan sanyi irin na yau ba. Miƙa ta yi salati ta kai dubanta ga Mina, ga mamakinta ta ganta a zaune ta zuba mata manyan idanunta na 'yan maye. Da sauri Sofsi ta sanya hijab ɗinta ta ce, "Don Allah ina son yin sallah, ina ne zan ga bayi?" Yawu Mina ta haɗiye muƙut sannan ta miƙe. Ta ce, "Bari na raka ki." Wata ƙofa ta buɗe suka shiga, ashe ma bayin ne. Sofsi ta sauke numfashi ta dubi Mina da har yanzu kallonta take yi, za ta yi magana ta ga ta juya ta fice. Ta mayar da ƙofar ta rufe, ta kama ruwa ta yi wanka sannan ta ɗauro alwala. Ta fito tana tsane fuskarta da hijab ɗinta. Ya fito sanye da baƙar jallabiya, duk cikinsu babu wacce ya ko kalla. Ya buɗe ƙofa ya fice daga gidan. Ita ma Safsi taɓe baki ta yi ta tayar da sallah, tana sallah tana mamakin dalilin da ya hana Mina tashi ta yi sallah da ke ba huruminta ba ne, tunda dai ita ma mace ce. Bata tambaye ta ba, ta kifa kanta saman wani tuntum da ke kusa da ita. Gaba ɗaya jiya tunaninta da mafarkinta na Kumba ne da ɗan uwanta Safwan. Tana jin zuciyarta na raya mata kamar tana da hanyar zuwa gare su. Ta yi nisa a tafiya zuci ba ta ji shigowarsa ba, sai da ta ji alamun tsayuwar inuwa a kanta. Ta ɗago kanta, ƙirjinta na bugawa cikin ladabin dole ta ce, "Morning sir." Irin gaisuwar da ta ji ana ta yi masa jiya kenan. Wannan ya tabbatar mata da ita ne gaisuwarsa. Ba tare da ya amsa ba ya nemi guri ya zauna ya ce, "Ki shiga ɗaki ki ɗauko min kayan motsa jiki, zan fita training." Duba na tsanaki ta yi masa ta miƙe tana son tambaya, tana tuna kashedinsa na farko gare ta. Hakanan ta nufi hanyar da ta ga ya fito, ta tsaya tana ƙarewa kusurwoyin huɗun da ɗakunan suke kallo. Ɗakuna ne guda uku. Hakanan ta yi karambanin tura na farko ta shiga. Da sanda ta buɗe wardrobe, bata ga komai ba sai manyan kaya, ta rufe ta fito ta buɗe na biyu. Ta sauke ajiyar zuciya ganin su a saƙale a jikin anga, ta fara dubawa. Ranta ne ya raya mata ta ɗauko masa green, ta ɗauko ta feshe su da turare ta fito, yana zaune ya harɗe ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ta rusuna ta ce, "Ga su." Miƙe ya yi ya dubi Mina. Ita ta daɗe da sanin me yake nufi. Ta tashi tana rausaya kamar za ta karye, ta isa gare shi ta maƙale a bayansa tana wani shigewa jikinsa. Ta zare masa doguwar rigar jikinsa. Hakanan duk taurin ran Safsi ta ji wani salon iskancin sangarcewa ya girme wa tunaninta. Ashe su 'yan iskan lungu ne, ga manyan 'yan iska masu yi wa ƙasa hidima da iskanci. Buɗe idanunta ta yi, tunaninta sun gama, ashe sabon shafi aka buɗe. Sai wani shafe shi Mina take yi tana wani narkewa a jikinsa, tana cewa, "I'm feeling you sir." Shi kuma ya wani limshe ido ya sake mata jiki. Da sauri Safsi ta miƙe ta nufi hanyar barin ɗakin, dan tana ganin ya fi mata alkhairi. Ta jima tana kallon wannan iskanci ko ga Salma ko gare ta ko a fim, amma ta ji ranta ba zai ɗauki wannan ba, ya girme wa kwanyarta. Ganin ta miƙe ne Ya sa shi cewa 11:30 za mu tafi Ogun, ki zama cikin shiri, ba na son jira. Sai da ta dafe ƙirji saboda faɗuwar da ya yi ba ta wasa ba ce, ta ce Ogun. Shiru ne ta maye gurbin amsa da take jira, sai wata ƙaramar ƙara da Mina ta yi da ta ba wa Safsi damar hanzarin juyowa. Ta ga ashe tik ya yi ma Mina, ya kama nipples ɗinta da bakinsa ya tura yatsansa cikin gabanta. Wani abu ta ji hakan nan ya cakar mata maƙoshi. Ta fice da sauri ranta yana raya mata, to wai dama ita duniya a haka take, babu mutanen kirki. Nufar ɗakin karnukan tai tana ta saƙawa. Mahaifinta Kawali ya tabbata shi ma mazinaci ne, don fasa garɗin zina ne ya sa ya ji zai shige wa wasu gaba ma domin yin ta. Bayan haka da ganin idanunta ta ƙara kama sa da Delu, kuma ta sha jin an ce an kama su da 'yan tallan abinci ko tallan goro. Matasan unguwarsu tunda ta taso suke lalube ta suna bata kuɗin makaranta, amma Allah bai taɓa bawa wani ikon huda ta ba. Su ko yunƙurin shigarta ma ba sa yi. Saboda dokar unguwar, in dai ka keta yarinyar da bata kai 18 ba haddi, to za su dandake ka. Ta gama wannan rayuwar ta tafi makaranta, tun daga sakandare take haɗuwa da malamai 'yan lalube kawo tashiyari. Yanzu kuma duk ta fita daga wannan ƙadamin. Ta kuma faɗowa wani gurin mai kama da tabbatar mata kowa ma a duniya mazinaci ne, sai dai wanda bai samu dama ba. Firgigi ta yi ta dawo hayyacinta tare da kallon inda aka taka tan. Ta ja ajiyar zuciya ta ce, "Soja, ka tsorata ni." Murmushi ya yi mata ya ce, "Na ga yau baki da kuzari, ko tsoron karnukan ne?" Sunkuyar da kai ta yi ta ce, "A'a, kawai tunanin rayuwa ne. Soja, kana da waya?" Jinjina mata kai yayi, ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ina son jin Kumbo na ne, na san kwana biyun nan tana cikin damuwa da rashin fahimta." Ya ce, "Wace Kumbo?" Kwantar da kanta ta ce, "Mahaifiyata, na baro wayata a gida, na san in dai ta gani ba za ta bari Baffi ya ɗauke ba, domin ta san duk a halin da nake zan neme ta domin jin tata lafiya." Cike da mamaki ya kama hannunta suka shiga ɗakin, ya damƙa mata wayarsa. Cike da farin ciki ta karɓa ta sa namba, sai da ta yi ringing ya kai sau 10 har hawaye ya kawo wa idanunta. Ta miƙa masa wayar, ya karɓa yana duba ya ce, "Ai ba a ɗaga ba." Jinjina kai ta yi ta ce, "Ina jin ba ta kusa da wayar ko kuma Baffi ya ɗauke." Jinjina kai ya yi, rayuwar yarinyar da abin dubawa sosai yake. Ya sake gwada layin, cikin sa'a aka ɗaga. Jin muryar ba ta yarinyar mace bace ya sa shi miƙa mata. Ta karɓa da sauri ta ce, "Kumbo." Da sauri Kumbo ta ce, "Safiyatu na, kina ina? Ina wannan mugun mutumin ya kai min ke?" Cikin son sanya kanta dakiya ta ce, "Kumbo, ina Kano, amma ban san sunan unguwar ba, ban san sunan layin ba. Ke fa Kumbo, ina Safwan, ya dawo daga Lagos ɗin?" Cikin kukan da Kumbo ke son ɓoyewa ta ce, "A jiya jirgin Safwan ya ɗaga zuwa Libya, ni kuma nawa ya tashi daga gidan mahaifinku, yanzu haka ina gidan malam mai almajirai, a nan na kwana, sauran igiya guda ɗayan ya tsinke ta, ya je ya biya sadaki, an ɗaura masa aure da Deli mai abinci, sun kuma bar unguwar, ni yanzu Nijar zan koma. Safiya, na so tafiya da ke yau, gashi ba zan ganki ba. Yatu, ban ga ribar ƙin bin maganar magabata ba, ga dai abin da ta janyo min." Tunda Kumba ta fara maganar Safiya ta durƙushe ta rushe da kuka tana maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Juwa na ɗibanta a zaune ta ce, "Gashi nan Kumbo, duk da ban san farko ko na ce tarihin aurenki da Baffi ba, amma ina ji a jikina akwai abin da kika yi wa Ubangiji ya jarabce ki da shi, har mu ma jarabtar ta shafe mu. Kumbo ya tarwatsa miki mu. Burinsa ya cika, burinsa kullum na yi karuwanci Kumbo. Ya ba da hayata inda zan yi wuyar kuɓucewa hakan. Allah ɗaya, a farko ba na ƙyamatar zina, amma yanzu da na fahimci ta zama adon duniya kuma nake zargin ita ne ummul aba'isin sanya mu a wannan jalabin rayuwar, na tsane ta Kumbo." Katsewar Kumbo ta Safiya ta zame a gurin tana ci gaba da rusa kuka mai taɓa zuciya. Hannun da soja ya kama ya ɗago ta ya sa gefen hijab ɗinta ya share mata hawayen ya ce, "Ya kamata ƙaddarar rayuwarmu ta daina kokawa da mu, domin ba mu da ƙarfin tsere mata. Me ya riba da zaki samu a cikin kukan da kike yi bayan na ciwon kai da mura? Kawai ki ware ki kama harkar gabanki, ki yi rayuwa kamar yadda aka tsara miki." A hankali ta janye daga riƙon da ya yi mata ta ce, "Shine zan zama daidai da mutane idan na banzatar da abubuwa mafiya mahimmanci cikin rayuwata don neman nutsuwar da ba lallai in samo ta ba." Da kallo na tuhuma ya ce, "Kamar ya ba lallai ki samo ta ba?" Hawayen fuskar ta ta sa hannu ta share ta ce, "Idan Kumba ta bar Najeriya ba ni da wani sauran gata a cikinta. Dama ko da ya kasance muna da uwa da uba a Najeriya, ba mu samu gatan uba ba. Ita ce take ƙoƙarin tare mu daga nutsewa cikin kogin duhun da Baffi ke son sanya mu a ciki. Shi kam.
Ɗan uwana Safwan ya samu tsira daga wasu abubuwa mabambanta, saɓanin ni da nake mace wacce take da ƙarancin kariya, domin na san a haka ma ba yin kaina ne ya tsayar da ni iya nan ba, kariyar Allah ce da lokaci. Bana cikin wata damuwa a baya, amma yanzu ta sumamo min, dole zan yi ɗamarar ɗaukar ta, sai dai ina tunanin idan Kumbo ta bar garin nan ina zan nemo ta? Ban san ko ina a danginta ba, ban san kowa a Nijar ba. Dan Allah in kana da wata hanyar da zaka fitar da ni, ka kai ni Giginyu layin Malam Mai Almajirai, ka fitar da ni ka kai ni. Zaro ido yana duba agogo ya ce, ba zai yiwu ba na fitar da ke ba. 11:30 jirgin oga zai ɗaga. Na so ya bar ki a nan, ya ƙi, gashi yanzu 9:20. Ki yi aikinki, zan ci gaba da bibiyar miki mahaifiyarki insha Allah. Bata so taimakonsa ya tsaya iya haka ba, sai dai Hausawa sun ce zo ka ci tuwo ya fi tuwon daɗi. Babu ƙwari a jikinta ta gama duk abin da za ta yi a ɗakin karnukan, ko babu komai ta ɗan ji wasai, zuciyarta ta yi haske, za ta bar bautar karnuka. Daga nan komawa ta yi fat ɗin nasa, ta shiga gyarawa, ta gama ta nufi sashin masu aiki. A can ta yi wanka, Hajara na ta janta da barkwanci, dattijuwar akwai ta da abin dariya. Nan da nan ta mantar da ita damuwarta, suka baje ledar da ya ajiye mata jiya kafin ya ce ta koma can ɓangaren suka ci. Suka ci naman suka ƙoshi, sannan suka kora da ruwan zafi. Tana tattare kayan wani kurtun soja ya shigo ya ce, "Oya, oga ta ce 3 minutes." Sosai gabanta ya faɗi, ta yi saurin ɗaukar hijab nata ta sa, ta ja jakar da Baba Hajara ta zuba mata kayan suka fita har inda wata mota doguwar ƙira Anaconda take fake. Suna zuwa aka yi wa motar key tare da karɓar kayan aka sa a ciki. Ta shiga cikin motar, duhu sosai, hakan ne ya hana mata bambance yanayin motar, har sai da direban ya dawo ya tashe ta suka ɗauki titi a guje, sannan haske ya gauraye motar. Ta sauke idanunta kan mutumin da yake mugun tsorata ta a duniya. Ita fa bata taɓa ganin mutumin da zuciyarta ta yadda cikakken mugu ne irin Hisham ba. Ƙasa ta yi da idanunta lokacin da ta ga yana ƙoƙarin ɗago nasa idanun. Ta zaro hannunta cikin hijab ɗin nata tana wasa da ɗan ƙaramin zoben azurfa da ke sanye cikin yatsun nata. A zahiri idanunsa kan system ɗin da ke gabansa yake, amma kaso mafi rinjaye na hankalin nasa yana kan duk wani motsin nata. Da haka motar su ta yi fakin a airport suka fito, wasu manyan mutane ne sanye da fararen uniform suka rinƙa sara masa yana ɗaga musu hannu har inda jirgin sojin yake. Ya taka step ɗin ya haye. Tsayawa Safiya ta yi tana kallon ikon Allah, ya juyo idanunsa ya kafa cikin nata, nan take ta shiga nutsuwarta. Ta bi bayansa a ɗan ɗarare suka shige ciki. Ashe ma cikin da mutane, hakan ya sa ta ɗan ji saukar nutsuwa kamar yadda ya zauna, ita ma ta yi ƙoƙari ta yi koyi da shi. Ya ci gaba da danna system ɗinsa. Lokacin da jirgin zai ɗaga, ta yi saurin saƙalo hannunsa ta maƙalƙale shi. Kowa da ke wajen sai da ya kalle su, amma shi gogon ko a jikinsa, sai ma ɗayan hannun nasa da ya sa ya cire hannunta a nasa. Lokacin da jirgin ya daidaita tsayuwarsa a sama, suka lula sararin samaniya. Abin da ya bawa Safiya mamaki, cikin mutanen da ke jirgin har da masu bacci. Ita kan banda soyewa idanunta ba abin da ya yi. Duk ta firgice, sai ƙara matsarsa take yi a fakaice, inda take satar kallonsa har sai da ya rage babu tazara tsakaninsu. Nan ta ɗan kwantar da kanta a kafaɗarsa ta lumshe idanu. Hawaye ya ziraro mata. Suka sauke ajiyar zuciya a tare, bata yi zato ba ta ji ya ce, "Why cry you?" Yadda ya yi maganar muryarsa can ƙasa ya sa ta sake shigewa kafaɗarsa. Ta yi lub ba tare da ta ce komai ba. Shi ma bai kuma ce mata komai ba, ya gyara zamansa yana jin ɗumin jikinta yana ratsa shi tare da sautin shashshekar kukanta can ƙasa. A haka bacci ya ɗauke su, babu wanda ya sanya aka yi tsakaninsu, su dai kawai sun farka sun gansu a haɗe. Ta yi saurin janye jikinta a tsorace da wani kallo da bata san fassararsa ba da yake yi mata. Ta ce, "Sorry please." Ajiyar zuciya ya miƙe, ita ma ta miƙe, suka fito. Suka shiga motar da za ta kai su gida. Cikin tafiya ta ƙura mai ido, satar kallonta yake yi kawai, ransa cike da tambayoyin da girman kansa ya hana shi iya furta su, musamman da ke shi ba mutum ne mai shiga abin da babu ruwansa ba. Girman wannan barikin ta fi wancan haɗuwarta da tsarinta da komai ta fi wancan. Gidaje ne rukuni-rukuni, wani na bin wani. Motar ta yi fakin rukunin manyan gidajen da ke wajen. A na tsakiya direban ya yi hon aka buɗe gate ɗin. Duk inda Hisham ya yi nan take bin sa sau da ƙafa har suka shiga falon. Ya tsaya yana ƙarewa falon kallo. Can ta ji ya ja tsaki ya yi gaba. To nan ne ta ja ta tsaya. Kamar a sama ta jiyo amansa yana cewa, "Ke wacce irin yarinya ce?
Ko ce miki na yi na taho da ke dan kawai na rinƙa kallon ki? Wata uwa ke gare ki da zan kalla? A zuciyarta ta ce, Hayatu masifaf. Shiru tai tare da dafe bakinta, ya zuba mata uwar harara tare da kallon ƙafarsa da yake miƙa mata. Ta durƙusa a gajiye tana duba takalman ta ce, Me zan yi mata? Cije leɓe ya yi kamar ba zai yi magana ba, ya ja dogon tsaki ya janye ƙafarsa ya ce, "Nonsense girl, da kina da ƙwaƙwalwa da kin fi haka. Takalmi nake so ki cire min." Murmushi ta yi ta sanya hannu ta cire masa har da safar, ta zuba wa halittar ƙafarsa idanu. Tunda take bata taɓa ganin ƙafar namiji mai kyan tasa ba. Jin ta riƙe ƙafar ne ya sa shi janyewa, ta yi saurin sakar masa tare da miƙewa har tana bigewa. Ya riƙo hannunta ya ce, "Mun shiga jirgi kin wani kwanto jikina, kin ji taushin fata ba irin taki mai kama da bayan kada ba. So federal warning, duk ran da kika kuma yi min haka sai na." Toshe kunnenta ta yi da sauri ta ce, "Idan ka ce za ka ci ubana fa, ni ba haushi zan ji ba, dan ko ni aka kwaɗance min shi zan cinye shi ba tare da tantama ba. Amma gaskiya ba na son taɓa martabar uwa, domin ban ga laifin Kumbo a jadawalin ƙaddararta ta zama da watsatsen miji irin babbana." Tana magana tana ja da baya saboda ganin yana gyara wandonsa, tunaninta ko halin nasa zai gwada mata. Bata yi aune ba ta ji ya sunƙe ƙofa ya zuba mata belt. Ta saki wata ƙara ta yage hijab ɗin jikinta ta jefa.
Labarina Hausa Novels.
Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Labari na Hausa Novels, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma.